Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu nan za mu maganganu akan abubuwan da suke faruwa tsakanin Najeriya da Nijar. Wayannan abubuwa ana da tabbaci kuma ana da garanti, musamman ma yanda aka zauna aka tattauna da wato shugaban ƙasar wato Nijar mai riƙon ƙasa, ko mu ce mai riƙon ƙwarya na yanzu. Sannan kuma muka tattauna da shi kansa shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, wanda yake kan mulkin Najeriya a yanzu. Wanda an samu wato wani daidaito, sai dai ta wani gefen ba a samu daidaiton ba. Hakan ne yasa za mu tattauna, ko mu ce za mu faɗa ainihin dalilan abubuwan da suke faruwa, inda ake samu, ko mu ce inda aka samu wasu matsatsalu. Kar ku manta da cewa a kwanakin baya an tura wasu wato mutane wanda sun kai mutum kimanin 12, wanda aka tura su tun daga ƙasar Najeriya, inda aka ƙara tura wayansu wato daga ƙasar wato Amerika, kuma aka tura wasu daga ƙasar nan cikin Nijar ɗin, sannan aka tura wasu daga ƙasar Faransa, har ma aka tura wasu daga ƙasar Libya. Wayannan mutane aka haɗu, wanda ya kai totalin mutanen da aka haɗu aka je wato gurin shugaban ƙasar wato Nijar, wato mutanen da aka lissafa mutum 27, wayanda su ne suka wakilci ƙasashe daban-daban domin su je su tattauna da shi domin magance wannan matsala. Sun je su tattauna da shi ba don komai ba sai akan abubuwan da suke faruwa tsakaninsa da makwabtan ƙasashensa, inda aka samu wasu matsatsalu. Sai dai shi kansa shugaban ƙasa ya ƙi amincewa da ƙudurin da aka zo mishi. Ƙudurin da aka je mishi da shi shine wato ya sauka daga kan kujerarsa ya baiwa Muhammad Bazoum domin ya ci gaba da gudanar da mulkinsa, domin mai abubuwa da yawa sun tabbata kan cewa a rabau da a yi juyin mulki an ɗebi shekaru, kuma yanzu lokaci ne wanda aka sami 'yancin kai, wanda kuma akwai human rights ta ɓangarurruka daban-daban, wanda a yanzu an riga an wuce wannan mataki, kuma an wuce wannan level ɗin da za a zo a yi wa mutum juyin mulki. An zo mishi da wata sulhu, ko wance duk sulhun da za a zo mishi da shi ya ƙi amincewa kuma ya ƙi ba da goyon baya, wanda hakan ne ya sa aka samu takaddama ta wasu ɓangarurruka daban-daban. A shekaran jiya nan shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Bazoum, ko mu ɗauke Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya yanke dukkanin wata alaƙa tsakaninsa da Nijar, inda ya ce yana baiwa dukkanin wani ɗan Najeriya mazaunin Nijar umarni ya gaggauta kuma ya ebo kayansa daga ƙasar Nijar ya dawo Najeriya, domin ya yanke dukkanin wata alaƙa tsakaninsu. Sannan kuma ya ce bisa wutan NEPA da ake kaiwa tsakanin Nijar, a tsakanin Najeriya zuwa Nijar, ya yanke wannan alaƙa, an daina ba da wannan wuta. Sannan kuma da abinci da wasu abubuwa kamar irin su man fetur da dai sauransu, dukkanin wani tallafi da ƙasar Nijar take buƙata, shugaban ƙasar Najeriya wato ya ce ya yanke wannan alaƙa, kuma babu shi babu ƙasar Nijar, kuma a shirye yake da ya yaƙe ta akan wannan abu da ta yi mishi. Sannan Bola Ahmed Tinubu ya ƙara da cewa yana mai matuƙar shawartar dukkanin wani ɗan Nijar mazauna Najeriya da ya gaggauta barin Najeriya ya ebe kayansa ya koma wato gida Nijar, ba don komai ba saboda kar a zo a samu matsala, laifin wani ya shafi na wani. Sannan bugu da ƙari, shi kansa shugaban ƙasar wato Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙara ba da umarni kan cewa tabbas ya ba da cikakken sati ɗaya jallin jal a ebe dukkanin wasu abubuwa da suka shafi wato tsakanin Najeriya da Nijar, babu wata alaƙa. Kuma kar ku manta da cewa a cikin matsatsalin da aka samu, kuma a cikin dokar da Bola Ahmed Tinubu ya bayar cewa idan ba a mayar da Bazoum kan kujerar mulkinsa ba, kar ku manta da cewa sati ɗaya bayar, kuma gobe Litinin ranar 6 ga wannan wata na August, a wannan 6 ga wata, a nan za a fara fafata yaƙi, kamar inda Bola Ahmed Tinubu ya furta cewa idan har ba a maida Bazoum ba, to tabbas zai yaƙi ƙasar Nijar kuma zai maida Bazoum kan kujerar mulkinsa. Wanda wannan abu ya tabbata, kuma mutane da yawa suna tunanin cewa ta yaya za a yi shugaban ƙasar Najeriya ya aiwatar da hakan. Faruwa haka ke da wuya, shi kansa shugaban ƙasar Faransa ya ce ba shi da hannu ɓangaren wannan abubuwa da yake faruwa, kuma ya janye dukkan wata alaƙa tsakaninsa da ƙasar Nijar, kuma ba shi da alaƙa, sannan ba shi da wani abu tsakaninsu. Don haka Nijar ta je ta nemi wata ƙasar su ƙulla alaƙa, ba wai shi ba, domin ya bayawa shugaban ƙasar wato Nijar shawarwari ta ɓangarurruka daban-daban, amma ya ƙi yadda. Kuma sannan ya ba shawarwari ta wasu ɓangarurrukan, ya yarda da cewa shawarwarin shawarwari ne, amma ya ƙi amfani da su. Da haka shi kansa shugaban ƙasar Faransa ya ce ya yanke dukkanin wata alaƙa tsakaninsa da Nijar, a daina shigo mishi da kuɗaɗen Nijar ƙasarsa, a daina shigo mishi da dukkanin wasu abubuwa da suka shafi wato ƙasar Nijar, a daina shigo da su ƙasar Najeriya, ƙasar Faransa. Sannan kuma ya umarci dukkanin wani ɗan ƙasar Faransa mazaunin ƙasar Nijar ya dawo gida. Sannan kuma ya umarci dukkanin wasu wani ɗan ƙasar wato Nijar mazaunin ƙasar Faransa da ya koma gida Nijar, domin ya ce ya yanke alaƙa ba kuma babu su babu zaman lafiya a yanzu.
Sannan idan muka ƙara kuruga wato tsakanin shugaban ƙasar Libya da shi kansa shugaban ƙasar wato na Nijar, shi ma ya ce ya yanke wannan alaƙa, babu shi babu jituwa, don haka ya tattare dukkan wasu komatsansa ya koma. Kuma tabbas kamar inda takaddama da aka dinga samu, an samu takaddama ne ta ɓangararka daban-daban, inda a koda yaushe ita kanta ƙasar Nijar za ta iya fuskantar wasu matsatsalu, wanda matsatsalu kuma za su iya zuwa ne a koda yaushe, wanda mutane da yawa suna da tabbaci akan hakan, wasu kuma ba su da tabbaci. Amma tabbacin shine ku saurare mu zuwa gobe domin tabbatar da shin da gasken za a yaƙi ƙasar Nijar ko kuwa ba za a yaƙe ta ba, barazana ne. Domin me? Wasu da ya sun ce Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya fara firgita da lamarin wato Nijar, inda ya kamar ya zubar da makaman yaƙinsa. Sannan shi kansa shugaban ƙasar wato Libya, shi kansa ana zargin cewa ya zubar da makaman yaƙinsa, wato ba zai iya yaƙar wato ƙasar Nijar ba. Haka shi kansa shugaban ƙasar Faransa ana zargin cewa shi ma ya zubar da makaman yaƙinsa, ba zai iya yaƙar ƙasar Nijar ba. Da haka a shawarce ne ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin yadda za ta kasance da zarar mun ɗora shirinmu na gobe. Shin da gasken za su iya yaƙa ko ba za su iya ba? Sannan sun janye ɗin ko ba su janye ba? Alaƙar da aka yanke tsakanin waɗannan ƙasashe, shin za ta ƙullu ko ba za ta ƙullu ba? Wannan su ne abubuwan da ya kamata a ce kun sani, kuma abubuwan da ya kamata a ce mun kawo muku insha Allah gobe goben nan. Ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin yadda za ta kasance da shugabannin ƙasashe.